Shugaba Trump na Amurka ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran na nan daram bayan da ɓangarorin biyu suka yi musayar wuta a mashigin Hormuz. Rasha da Ukraine na nuna wa juna ɗan yatsa kan rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Chadi ta sanya dokar ta ɓaci a yankin da Boko Haram ko kuma rikicin Boko Haram ke kamari. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce har yanzu yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tana nan tana aiki duk da artabin da aka yi tsakanin dakaran Amurka da Iran a yankin Gulf. Sabon faɗan ya ɓarke ne yayin da Amurka ke jiran amsan Tehran kan ƙwarya-ƙwaryen ƙudurin kawo ƙarshen yaƙin da aka miƙa. Shugaba Trump ya ce an kai harin ne kan wasu jiragen Amurka yayin da suke wucewa ta mashigin Hormuz. Shugaban ya ce jiragen ba su lalace ba, sai dai Iran ta fi ɗanɗana kuɗar ta yayin musayar wutar. Rundunar sojin Iran ta zargi Amurka da rashin mutunta yarjejeniya ta hanyar kai mata hari kan wani jirgin dakon manta da kuma wani jirgin ruwa. Ita ma Iran ɗin ta yi ikirarin cewa Amurka ce ta fi tafka asara. Kafofin yada labaran Iran sun ruwaito cewa tuni ƙura ta lafa a mashigan na Hormuz. A makon gobe ne ake sa ran shugaba Donald Trump na Amurka ya gana da takwaransa na China Xi Jinping. Ana sa ran Trump ya samu kyakkyawan tarba ta ban girma a ziyarar da zai kai Beijing, wanda ake kuma aka shirya ta tun a watan Maris, sai dai kuma rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ya haifar da tsaiko. Ana ganin batun yaƙin Iran zai mamaye tattaunawarsu a ziyararsa ta farko zuwa China tun a shekarar 2017, inda za su gana kan batun kasuwanci a tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Duniya za ta zira ido sosai kan taron na Trump da Xi. Sai dai rashin tabbas kan lokaci da rashin shiryawa taron yadda ya kamata ka iya takaita abubuwan da za a samu daga taron. Trump ya sha faɗin cewa yana da kyakkyawar alaƙa da takwaransa Xi, inda ya yi ikirarin cewa shugaban na China zai rungume shi kan abin da ya faru a Iran. Su kuwa ƙasashen Rasha da Ukraine na ci gaba da zargin juna da kai hari yayin da suke sa'insa kan yadda za a aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta wucin gadi a cikin wannan makon. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce Rasha ta kai hari a jiya Alhamis, wanda hakan ke mayar da hannun agogo baya ga yarjejeniyar da aka gabatar. A gefe guda kuma Rasha ta ce ma'aikatar tsaronta ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa a cikin dare guda 347. Ana ganin hare-haren a matsayin martani ga Rasha da ta ki ɗaukar matakin tsagaita buɗe wutar. Wannan takaddama dai ta faro ne bayan da Rasha ta miƙa buƙatar cimma yarjejeniyar ta kwanaki 2 domin bikin tunawa da ranar da rusasshiyar Tarayyar Soviet ta samu galaba akan dakarun sojin Nazi na Jamus. Ba tare da ya bayyana amincewarsa ko watsi da yarjejeniyar ba, Shugaba Zelensky ya ce ya kamata yarjejeniyar ta fara aiki ne tun a ranar Laraba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi a Birtaniya na nuni da cewa jam'iyyar Prime Minister Keir Starmer ta Labour na shan kaye, inda jam'iyyar Reform ke samun nasara. Ƙuri'un da aka ƙirga a cikin dare sun nuna yadda jam'iyyar ta masu ra'ayin riƙau wato Reform ke samun ɗaruruwan kujerun majalisa, musamman ma a yankunan masu hannu da shuni da ke birnin London. Ana sa ran samun ƙarin sakamako a wannan Juma'ar, ciki har da ta birnin wato ciki har da na birnin London da nan jam'iyyar Labour ke da ƙarfi. Sai dai ana ganin ba za ta samu wani abin a zo a gani ba a Scotland da kuma Wales. Ana kallon zaɓen a matsayin gwaji ga shugabancin Starmer ƙasa da shekaru 2 da ya zama Prime Minister, kuma wato koma bayan da jam'iyyar ta samu ka iya buɗe wani sabon babi na matsin lamba ga Prime Minister na Birtaniya. Hukumomi a Chadi sun ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 20 a yankin tafkin Chadi, kwanaki bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe akalla jami'an soja 26 a wani sansanin soji da ke Barka Talorum. Dokar ta ɓacin ta fara aiki ne daga daren jiya zuwa daren ranar 27 ga watan wannan Mayun. Hukumomi sun ce za a rufe iyakar ƙasar tare da sanya dokar hana zirga-zirga. A saƙon da ya gabatar ta kafan talabijin ɗin ƙasar, mai magana da yawun gwamnatin Chadi Kasam Sharif ya ce ɗaukar wannan mataki zai sauƙaƙa musu wajen kama waɗanda ake zargi da kai hari da kuma hana kai kawon motoci da mashina.
Yankin na tafkin Chadi da ya haɗa iyakar ƙasashen Kamaru da Nijar da Najeriya da Chadin ya sha fama da matsaloli na mayaƙan Boko Haram, inda suka yi zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan. To labaran kenan zagaye na farko.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa a Amurka ana martani bayan da wani alkali ya ba da umarnin fitar da wani sako da suka danganci mutumin nan da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara, wato Jeffrey Epstein. Muna tafa da rahoton Himma dai Matasa, amma mu fara da yankin Gabas ta Tsakiya. A yayin da ake zaman jiran dakon irin martanin da mahukuntan ƙasar Iran za su mayar dangane da sabon daftarin sulhu da shugaban Amurka ya gabatar musu, irin sabanin da ke bulla a tsakanin jagororin ƙasar ta Iran a yanzu na barazana ga cimma yarjejeniyar da su. Wakilinmu na yankin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alkahiran Masar.
Dama dai shugaban na Amurka Donald Trump bai yanka wa jagororin na Iran wa'adin da cikin tsukinsa yake buƙatar su amince ko kin amincewa da sabon ƙudurin nasa ba, duk kuwa da ƙara jaddada barazanar da yake na kan cewa za su iya ɗanɗana kuɗarsu idan har suka kuskura suka yi fatali da shi. Masana dai irin su Arif Nasar, ƙwararre kan lamuran da ke wakana a ƙasar ta Iran, na ganin cewa irin wagegen giɓin da ke tsakanin jagororin da ke mulkar ƙasar ta Iran a yanzu da saɓanin mahangarsu shine ummal haba'isin samun wannan tsekon. Akwai ɓangarori biyu a yanzu da ke mulkar ƙasar ta Iran, ɓangaren gwamnati da shugaban ƙasar Mas'ud Pezeshkian ke jagoranta na masu sassaucin ra'ayi da ke son ganin an cimma yarjejeniya da Amurka, sai kuma ɓangaren 'yan gane kashenin ra'ayin mazan jiya da ke fafutukar kare juyin juya halin musulunci a ƙasar, waɗanda sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mujtaba da ya ƙetare rijiya daga yunkurin kisan da Amurka da Isra'ila suka yi mar bayan da suke nasarar kashe mahaifinsa da ya gada ke jagoranta. Ɗinke giɓin da ke tsakanin waɗannan ɓangarorin biyu na buƙatar samun ƙarin lokaci da yin taka tsantsan. Da fari da an sa ran ƙasar ta Iran za ta ba da martaninta kan daftarin na Amurka ne a jiya Alhamis, bayan da aka jiyo kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baƙa'i na faɗin hakan. To sai dai daga baya an jiyo shugaban kwamitin tsaro na majalisar dokokin ƙasar ta Iran Ibrahim Ridai na siffanta shi kansa daftarin da wani shakulatin ɓangaro, a yayin da shi kuma Hamza Karaki, kusa a rundunar juyin juya halin ƙasar, ke cewa babu wanda ya isa ya murɗe hannun ƙasar ta Iran ta baya don ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar da bata gaza yin saranda ga makiya ba.
همین گونه که داریم موشک‌هامون رو پهپادهامون رو
Ya ce duk wanda ya yarda ya rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar to maci amanar ƙasa ne. Masharanta irin su Abdulkadir Fa'iz na ganin cewa babbar barazanar da ke fuskantar ƙasar ta Iran a yanzu ita ce barazanar cikin gida.
التباين السياسي في إيران شيء.
Ya ce saɓanin siyasa tsakanin jagororin Iran wani abu ne da a ɗabi'ance ake samunsa a kowace ƙasa, wanda idan sun yi karatun ta nutsu za su iya magance shi. Ƙin amincewa da rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar ma'anarsa shine zai ci gaba da mayar da ƙasar Iran saniyar ware a duniya da ƙarin talauci, da a gani na ita ce babbar barazanar da ya kamata ta sanya su kansu jagororin na Iran su yadda su rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar da za ta ceci ƙasar.
في مرحلة ما بعد الحرب.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Ta Amurka kuwa ana ci gaba da yin tsokaci ne bayan da wani alkali a New York ya ba da umarnin fitar da wani sako mai kama da na shirin kashe kai da Jeffrey Epstein, hamshakin mai kuɗin nan da aka samu da laifin yin badala da 'yan mata ƙanana, ya bari wasu watanni kafin mutuwarsa a shekarar 2019. Wakilinmu Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ci gaban labarin.
From the time that he commits suicide. Why is that tape missing?
Me yasa faifan bidiyon ya ɓace daga lokacin da ya kashe kansa?
Kaɗan daga cikin muhawarar ta kaure kenan a wani abu mai kama da tsuguna bata ƙare ba game da rayuwar Jeffrey Epstein, manyan laifukan da ya aikata, jigajigan abokan hulɗarsa da kuma yanayin mutuwarsa. Matsin lambar da jaridar New York Times ta yi ta sa alkali Kenneth Karas na wata kotu a birnin New York ya ba da umarnin a fitar da wani saƙo na shafi ɗaya da ake zaton Epstein ya rubuta mai kama da na yin bankwana da duniya kafin ya kashe kansa, bayan kusan shekaru 7 da wani abokin zamansa a fursuna ya bayyana cewa ya samu wannan sako. A cikin wasikar, Epstein ya ce sun shafe watanni sun bincike ni, ba su gano wani abu ba. Zai fi dacewa mutum ya zaɓi lokacin da ya kamata ya yi bankwana. Sai ya fashe da kuka, ya ƙara da rubuta, "Ba maganar raha ba ce, ban cancanci irin wannan rayuwa ba." Sai dai har yanzu ba a tabbatar da cewar Epstein ne da kansa ya rubuta wannan sako ba ko kuma a'a. Bayan wasu watanni ne da rubuta saƙon aka samu Epstein ya mutu a cikin ɗakin fursuna, inda daga bisani masu bincike suka yanke hukuncin cewar ya kashe kansa ne kawai. Amma fitar da wannan sako na rubuce ya sa mutane daga bangarori daban-daban suna yin tababa da nuna alamun anya kuwa babu wani abu da ake ƙoƙarin ɓoyewa game da mutuwar Epstein. Benny Johnson wani mai shari ne da yake ganin cewar yanzu maganar Epstein ta zama tamkar siyasa kawai.
It's hard to really care anymore about Jeff.
Abu ne mawuyaci a cigaba da kulawa game da batun Jeffrey Epstein. Ina jin an shirga mana karya sosai, a saboda haka baka san menene zahiri ba.
You just don't know what's real.
Ya ita kuwa Lindsey Graham take kallon lamarin?
People not ask questions about Epstein. They're
Mutanen da za su yi tambayoyi game da Epstein za su ga saƙon wasiyar kashe kansa, sannan sai su ce anya ko abin da aka daɗe ana faɗa ya yi da wannan? Za a ci gaba da tambayoyi.
Question. People are asking tons of questions.
Akwai kuma masu korafin cewar idan har babu wata makarkashiya wajen mutuwar Epstein, me yasa masu gadi suka yi sakaci wajen sa idanu akan babban dan fursuna irin sa, musamman ganin cewar ya taɓa yunkurin kashe kansa da farko?
The cover up is that they were supposed to be checking on him.
Za a fake da cewar masu gadi ya kamata su riƙa duba shi akai-akai, amma ba su yi hakan ba saboda su malalata ne. Mai yiwa irin wannan korafi na Mr. Robbie Sobney ya sa kwamitin da yake bincike a majalisar dokoki kan badalar marigayi Epstein ya yi wa ɗan dokoki Robert Garcia na jam'iyyar Democrat hannunka mai sanda.
In about a week, we will have
Cikin makon gobe za mu kira gandireba na ƙarshe da ya ga Epstein a gidan wakafi kafin mutuwarsa ya zo a gaban wannan kwamiti.
In front of the committee.
Ga dukkan alamu za a daɗe ana fafata wannan badakala ta marigayi Jeffrey Epstein daidai wannan lokaci da matan da suka zarge shi da keta masa haddi suke jiran sakayya. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda marasa lafiya da 'yan uwansu wato da ke zuwa asibitoci a jihar Jigawa suke kokawa kan yadda ma'aikatan jinya ke nuna musu tsangwama, a daidai lokacin da su kuma jami'an kiwon lafiyan ke nuna rashin jin daɗin su da halayyar dangin marasa lafiya. Daga Dutse ga rahoton wakiliyarmu Zainab Sha'ibu Rabaringim.
Sato kasa katsin da ake samu tsakanin ma'aikatan asibiti, musamman ma wanda suke bada aikin jinya, da kuma masu zuwa asibitin, yana iya kasancewa abin da ake cewa idan bera na da sata, daddawa na da wari. Yayin da masu ziyartar asibitin, musamman ma matan karkara, ke ta korafe-korafen cewa matan da ke kula su a asibiti ko kuma ma'aikatan jinya da ke kula su suna wulaƙanta su tare da nuna musu halin ko in kula.
Gaskiya mutanenmu, musamman mu na karkara, muna samun matsala sosai a asibiti. Unguwar zoma zan iya ce miki, ko mata masu jinya da mata masu wannan goge-goge da share-share, zaka ga suna hantarar mu, suna kyamatar mu, suna kyarar mu.
Su ma ma'aikatan asibitin na korafi akan yadda 'yan uwan marasa lafiya ke cin zarafinsu, musamman ma in suka so a yi musu abu ba su samu ba.
In ka ce mai gobe za a aiki, idan ka ɗage baka yi goben nan ba sai jibi, saboda matsala guda ɗaya da ta faru ko dalilin wannan lab form ɗin ko tiyata issue, to shi ba zai san wannan ba. Abin da ya sani kawai kai da kake kula da shi yau da kullum. Akwai baƙaƙen maganganu har da addu'o'i ma na irin wanda ba zan da iya faɗa haka in ce ga abin da yake ba, da yawa gaske marasa kyau. Ai ba za a gama da duniya lafiya ba, yanda ka wulaƙanta ni kai ma sai Allah ya wulaƙanta ka. Wani zai ma barazana ya ce maka in Allah yadda zaka ga me zai faru, wanda bai san cewa ba kai kake yi ba. Mu da ma muna nan dan su ne, dan su kuma muke yin aikin.
Ismail Kuɗe ya darakta ne a haɗaɗɗen ƙungiyar nan ta African Nurses Activist, wato masu kula tare da kare haƙƙin ma'aikatan jinya, ya gaya min cewa suna fuskantar matsaloli.
A matsayinmu na ma'aikatan jinya da unguwar Muna aiki ne cikin yanayi mai matuƙar buƙatar gudunmawa da kuma tallafi daga waɗanda muke yi wa aiki, wato jama'a da muke kare rayukansu kuma 'yan uwansu. To amma saboda rashin fahimtar tsarin aikin namu, wasu marasa lafiya ko 'yan uwansu akan sauke fushinsu a kanmu.
Malama Rabi Adamu, wadda ita ma ma'aikaciyar jiya ce, ta bayyana min cewa rashin fahimta ne ke.
Wani lokacin mara lafiya sai su abin ya ji yawa ya lalace, an je kemis kemis an karɓi kuɗin su, wani ma ba lafiyar ya karanta ba, abin da ya karanta da ɓangaren daban, amma ya iya allura, ya iya ba da magani. To in suka zo asibiti kuma sai su ga kamar daga an zo asibiti za a cire. To yawanci malamin asibiti kuma baya so ya ga an kawo masa mara lafiyar da sai da ya jigata aka rasa yadda za a yi da shi. To yawanci matsala ana ake samunta.
Wannan matsaloli da 'yan uwa da dangi na marasa lafiya ke bawa ma'aikatan jinya na iya shafar su wajen aikin su.
Dukkanin wani cin mutunci da cin zarafi da aka mana yakan iya shafar mu ta hanyoyi da dama, musamman ma a lokacin da muke aiki. Duk da cewa ana ba mu horo na musamman daga makarantun da muke.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ib Rabaringe, DW Hausa.
To da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na ranakun ƙarshen mako da ma sauran shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Yanzu kuma shirin zai nufi ƙasar Ghana, inda shugaba John Dramani Mahama ya kira da a samar da sabuwar doka da za su wato da za ta hukunta masu cin zarafin mata ta hanyar neman su ko lalata da su kafin a kai da ga ba su guraben ayyukan yi a ƙasar. Wannan dai batu da aka jima ana nuna damuwa a kan shi a Ghana. Raijana Munir Yahaya ta duba mana a cikin wannan rahoton.
Shugaba John Dramani Mahama dai ya nuna damuwa kan rashin samun daidaito tsakanin maza da mata, musamman ma a wajen neman aiki. Ya kwatanta lamarin a matsayin abin kyama kuma ba za a lamunta ba. Dama tun can ƙasar Ghana na da dokar hukunta masu cin zarafin mata ta hanyar lalata a ƙarƙashin dokoki na ƙwadago da aikata manyan laifuka, tare da ba da kariya na doka kan cin zarafi da ake samu a gidaje. Sai dai masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun ce waɗannan dokoki da ake da su a yanzu ba su wadatar ba. Inda neman aiki ya dogara da buƙatar cin zarafin mata ta hanyar aikata lalata da su kafin a ba su aiki, wanda hakan ya nuna dokar ba ta yi wani amfani ba. Masana sun nuna cewa matsalar ta ƙara tsananta ne sakamakon tsananin rashin aikin yi a tsakanin matasa, musamman ma a ɓangaren ayyukan gwamnati. Wata ƙwararriya a harkar doka, Victoria Bright, ta yi maraba da kira na shugaban ƙasar.
When a person in authority conditions employment on sex,
Ta ce idan wani mai iko a hukuma ya maida cin zarafi ta hanyar yin lalata a matsayin sharaɗi kafin ba da aikin yi, cin hanci ne wanda bai kamata a amince da shi ba, kuma wannan yana zubar da matsayin cancanta wajen ba da aiki ga wanda ya dace. Domin idan ka duba jami'o'inmu a yanzu, akan baiwa mata ƙololuwar darajar karatu ta first class ba don ta cancanta ba. Don haka ina yin maraba da wannan matsayar ta shugaban ƙasa, domin bai kamata a lamunci irin wannan ba. A Ghana muna da dokoki masu ƙarfi, amma tabbatar da su ne matsalarmu.
That the whole thing breaks down.
Wani ɗan majalisa Nii Kwartei Titus Glover ya ce baiwa maza ƙarfin iko da fifita su fiye da mata ya taimaka wajen ƙara yaɗuwar matsalar cin zarafin mata.
This matter of these
Yana mai cewa idan har aka zartar da dokar, zai nuna babban ci gaba da aka samu kan hukunta masu aikata hakan. Bugu da ƙari, zai kuma taimaka hukumomi da suka dace su tashi tsaye wajen ƙarfafa hanyoyin samar da adalci da kuma tallafawa waɗanda abin ya shafa. To amma ganin shugaban ƙasar ya tayar da wannan batu yana nufin abin ya zama mai ban tsoro. Yanzu haka dai ana buƙatar gabatar da sabuwar ƙudurin doka ga Majalisar Dokoki don amincewa ko kuma yanke shawara kan ko dai a yi gyara ga tsohuwar dokar da ake da ita ko kuma a samar da sabuwar doka kan wannan buƙata ta shugaban ƙasa.
To an gaishe da Raijana. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a birnin Maradi da sauran manyan biranen Nijar ɗin masu otal da gidajen abinci ke fuskantar wato wani mawuyacin hali saboda ƙarancin baki daga ƙasashen waje da raguwar taruka da bitoci da kuma yadda tattalin arziki na wato ko kuma matsin tattalin arziki ke shafar su, lamarin da ke barazana ga ci gaba da ɗorewar sana'ar baki ɗaya. Salisu Kaka na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan mawuyacin hali da masu otal-otal da gidajen abinci na birnin Maraɗi suke fuskanta Ya biyo bayan raguwar shigowar baƙi daga ƙasashen waje da kuma ƙaramcin tarurruka da kuma manyan ganawa da a da ke kawo musu kuɗaɗen shiga masu yawa. Barazanar tsaro da kuma matsin tattalin arziki sun sa harakar ta masu otal-otal da gidajen cin abinci yin rauni matuƙa gaya. Alhaji Sani Jittau shine shugaban ƙungiyar masu otal-otal da gidajen cin abinci na jihar Maradi.
Fi sabilillah, yanzu kasuwar otal otal sai a hankali, sai ka zo ka zauna kowa babu baƙi. Fi sabilillah, ba su shigowa Maraɗi. Lanho su ma abin da muke so su gane, ba wanda ya ce ba zai biya lanho ba, amma yanzu cikin yanayi muke, a yi daidai ruwa daidai tsaki. Sannan sai wanda ka san yawanci duk otal otal bankuna sun kama musu sun gyara otal.